In ya hau aiki tun da sahe, Maryam.
Haka.
Wallahi sai ƙarhe 9 zuwa ƙarhe 10, ƙarhe 11 yana wurin aiki, yana aiki bisa kan takarda.
Dan saboda mu samu isasshen mai a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar.
Saboda mu samu isasshen mai Kuma dan saboda kamfanin ya tahi yanda ake so. Har yanzu ba a taɓa samun wata matsala ba a Sonidep.
Hawan shi kenan.
Hawan shi. Ni na aiki da DG yawa wanda suka wuce. Na ga abubuwansu, na ga tahiyarsu.
Amma tahiyar daban take da ta wannan tukuna.
Tahiyar daban take da wannan. Sai in yi magana, babban ma'aikaci ne. Mu kama mai da addu'a. Kuma shugaban ƙasa ina kira da babban murya.
To.
Ya ƙara ba DG ƙarfin gwiwa.
Na Sonidep kenan.
Na Sonidep. Don saboda ya ƙara jin shi ma ya saku. Don saboda waɗansu partenaire in suka zo bisa kan aiki da za a yi na Amont Pétrolier.
Haka.
Amont Pétrolier ya kamata a ce wata ran an zo an yi muhawara bisa shi.
Insha Allah. Ai yanzu ta fara Sonidep.
Kuɗi ne.
Kuma bayan Sonidep ma ma'aikatan ne da yawa kamfani muna buƙatar sa a cikin wannan shiri na gani ya kori shi.
Amont Pétrolier.
Haka.
Can in Allah ya sa muka samu partenaire na gaske.
Haka.
To Niger ta hita daga cikin talauci.
Allahu akbar. Allah nuna muna. Allah nuna muna, Allah Suleiman.
Akwai abubuwa da yawa da 'yan Niger gaskiya ba su sani ba. Ya kamata a ce ana sensibilizan mutane don saboda mutane su sani.
Wallahi. Bata kamfanin
Zan yi da magana ta bisa kan wannan 20-20 wanda ake cewa za a zuba, wanda shugaban ƙasa sai zuba.
ƙasa
Wanda shugaban ƙasa ya kire mu ya ce kowanne ɗan adam ɗan Niger ya yi ƙoƙari ya zuba wannan 20-20 kin cikin
Cikin asusun taimako na ƙasa ba.
Cikin asusun taimakon ƙasa.
Na Hajiya Raki.
Wata gidauniya ce yake so a yi, amma wannan gidauniya inda mutane suka lura kamar ma kai ne.
Haka.
A hidda harka Tantirakiya.
Son rai.
A yi magana bisa kan 20-20 kin nan, shi 20-20 kin nan kamar wani tsaron ƙasa ne.
Haka. Haka.
In aka zuba ta, kayan yaƙi ne za a sai a ba mutanenmu sojawa.
Haka.
Wanda za su zauwa su yi yaƙi da ta'addanci.
Haka.
In ba mu da tsaro, ba mu iya samun development.
Gaskiya.
Ƙasanmu elle ne va pas exister.
Sai da kayan tsaro.
Eh, dole ne sai mun yi tsaro.
Wannan kuɗin su ne za a sai na tsaron ƙasanmu.
Su ne za a sai kayan yaƙi na tsaron ƙasa.
Wato kuma da duk waɗansu abubuwa na ci gaba da tattalin arziki.
Yawa.
Mu ci mu sha ɓangare ta ko'ina, matasan mu su samu aiki.
Yawa.
Dole ne mu walwaɗo mu nemo wannan 20-20. Wallahi mu 'yan Nijar ba a san mu da wasawa ba.
a gidauniya Yawa.
'Yan Nijar. Yawa. 'Yan Nijar ba a san mu, ba a san mu. Wallahi ba a san mu da rashin kishin ƙasa ba.
Haka ne.
Ɗan Nijar duk inda yake, ba mu yarda ka wulaƙanta mu na ƙasa ba, ko mi ƙasa ka ta yi tamu. Ɗan Nijar, in dai a zo a nuna karama, sai wajen ɗan Nijar. Ɗan Nijar bai iya munahici ba, kwano-kwano, haka shike straight tout droit ɗan gawo. Ba mu da kwana-kwana. Ina kira da murya, babban murya zuwa ga 'yan uwana 'yan Nijar. Yaro, babba, tsoho, tsohuwa, ka tara jinjiri na kwance, gaba ɗaya ku yi 20-20 kin nan. Ku zo mu saka asusu na ceton ƙasa na Excellency cewa da Hajiya Raki. Yana da kyau mu kama mu junanmu, mu kama ma ƙasanmu, ba shugaban ƙasanmu za mu kama ma ba. Ba wa Baba Tiani za mu kama ma ba fa. Wanda duk yayi abu cikin ƙasarsa, wallahi dan ƙasarsa kan shi yayi ma. Kanmu muke yi ma, ba wa shugaban ƙasa ke cewa a'a a tarbata mila 20-20 a bashi ba, haka ba ne ba. 'Yan soki burutsu a cikin yanar gizo, lungu-lungu, sako-sako, sun samu abin da suka daburta, suka cire, suka hada, suna kiran wai a zo wai a kawo mishi 20-20. Allah na tuba ka yahe mini, shi da ya ba da ran shi, ya ba da ran iyalan shi. To menene 20-20? Allah na tuba ka yahe mini. Idan da akwai kuɗi shika so, da yau bai kai wanga lokaci da shike ba. Akwai kuɗin da za a bashi da yahi tarbata 20-20 na 'yan Nijar gaba ɗaya. Ya ce bai so. Ya Ya ce bai son wannan kuɗi, ya ce bai son wannan kuɗi wanda Turawan milkin mallaka masu jajayen kunnuwa tun bugun warko suka ce za su bashi. Ya ce wallahi ba su yake gani ba, ƙasarsa da 'ya'yan ƙasarsa yake gani. Kenan ko kun san wannan kuɗi da za a bashi ya yi tarbata 20-20. Da haka abin da nake so gare ku 'yan ƙasa, ina roƙonku da Allah ku bar son rai, mu bar son rai, har da ni na sa kaina. Mu bar son rai, mu dubi Allah, mu dubi Annabi. Wannan facaka da kuɗin ƙasa da aka yi baya, mu bari ya huce baya, a dawo gaba ɗaya mu zo mu gina sabuwar Nijar. Mu duka mu gaba ɗaya, mu bar son rai, mu so junanmu, mu kama ma shugabanninmu, sojojinmu masu albarka. Kowa ya gani, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, ba sani ba sabo, ba wanda bai gani ba. Da an aza abin shi na wasan gatan gatan ku ne irin na 'yan yara. Daɗa sai aka gani na mai digi ne. Yanzu ji ake yi shiru kamar an shuka dissa, da an san kowa sai ya zo saman kanshi. Shugaban ƙasanmu ba irin na su o'o ba ne ba. Muna buƙatar sauran shugabannin ƙasashe su koyi da shugabannin ƙasashen AES, jamhuriyar Niger, Général d'armée Abdourahamane Tiani, cewa da jamhuriyar Burkina Faso, Capitaine Ibrahim Traoré, da jamhuriyar Mali, cewa da Général Assimi Goïta. Wallahi mu so junanmu. Zan dawo a nan, ka san an ce inda za a bar mini micro, wallahi ko gobe ba ni gajiya. Baiwa ce ta Allah. Nuhu Ɗan Matankari, na dawo a kanka. Ka yi rubutu.
To, jama'a, na dawo.
Haka.
Hajiya.
Haka.
Madalla. Kamar bisa wannan zance na tarbacen kuɗi da ake, Maryama. Ai misali ne, misali ne mai ƙasa ya ba da.
Haka.
Kuma dan mi? Dan a yi aikin ƙasa ko?
Haka.
Maryama, akwai ƙasashen duniya waɗanda in zaɓen shugaba za a yi wani wurin, 'yan ƙasa ke tarbace su ce ga kuɗin da za a yi na a zaɓi wani, misali nake baki.
To. Haka.
Example ne nake baki.
Haka.
Akwai ƙasashen da wa'annan kamar ma ka zo bisa mulkin.
Haka.
To yau gashi shi wanga Allah ya zaɓo mana shi ya kawo mu.
Muna godiya.
Ayyukan da za a yi wa ƙasar ne, za a yi wa al'ummar ƙasar, su ne ake maganar tarbace misali.
Haka.
Da inda an ba da 20-20, da an tara miliyar 2 da 'yan kai cikin wata guda. Ai example ne aka ba da.
Haka.
Da ko ba haka ba, kuma kishin ƙasa ne.
Haka ne.
In kai ƙasa ka kama, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ai, Maryama, akwai masu maganganu cewa ai ana cikin matsi, an yi wacece, an yi wacece.
Haka.
To sai suke manta da cewa ƙasa cikin gwagwarmaya take.
Haka.
Cikin gwagwarmaya ake.
Haka.
Sai mun sadakar da rayuwarmu, sai mun sadakar da kanmu, kamar da sojoji suke sadaukar da rayukansu a cikin daji wajen fagen daga.
Haka.
Maryama, akwai ƙasar da tarihi ya ba da a nan Afirka, wani tsohon shugaban ƙasa da ya yi gwagwarmaya a lokacin ana ganin ya sa ƙasa cikin kunci.
Haka.
Maryamu, yau bayan shekaru yau, wannan shugaban ƙasar gunkin shi, ba ma shi ba, gunkin shi abin girmama ne, saboda idan aka tuna da irin kokowa da ya yi a lokacin. Alhali ko lokacin da ke wannan gwagwarmaya ana ganin kamar ya sa ƙasa cikin kunci, ba a iyawa, ba a kaza. Sai gashi daga baya wannan sakamakon gwagwarmaya da ya yi an same shi kuma ya bayyana, har ya zamanto yanzu ba shugaban wannan ba, gunkin shi ma girmama shi ake, ba ma shi ba ke.
Allahu akbar.
Kaga sakamakon juriya kenan a duniya.
Haka.
Sakamakon juriya gwagwarmaya kenan, dole sai mun yi.
Muna godiya.
Kamfanoni, Maryama.
Wannan shugaban ƙasa kana iya gayin sunansa?
A ƙasar Ghana ne, Kwame Nkrumah.
Eh, to haka ne.
Kwame Nkrumah a Ghana.
Haka ne.
Sa'ad da ya yi gwagwarmaya ta ƙwato wa ƙasa inci, An ga ya sa ƙasa cikin kunci, cikin matsi, ana ga ba mu iya mu, wannan abu ya ishe mu.
Inci baya.
Ashe, ashe daɗi na tahe.
Allahu akbar.
Yanzu bayan mutuwa shekaru sun tahi, sakamako sai bayyana.